Yanzu haka dai wata tazauniya ta kabri a ƙungiyar malamai ta kwalejojin kere-kere reshen kwalejin kere-kere ta Abdu Gusau da ke Talata Mafara a jihar Zamfara, sanadiyar zargin da wasu mambobin ƙungiyar ke yi wa shugabanta Comrade Okashitu Barau na yin sama da faɗi da kuɗi naira 500,000 daga cikin kuɗaɗen da ake cirewa duk wata daga albashin mambobin ƙungiyar, waɗanda aka fitar da sunan biyan kuɗaɗen karo-karo ga uwar ƙungiyar ta ƙasa. Tsohon sakataren ƙungiyar reshen kwalejin ƙere-ƙeren ta Abdu Gusau Talata Mafara, Siraju Abdullahi Shinkafi, shi dai ne ya rubuta wannan ƙorafin wanda aka turawa jami'in yanki na ƙungiyar da kuma shugaban ƙungiyar na ƙasa, kazalika da hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC, inda ya nemi da su gaggauta yin abun da ya kamata don kauce ma hargitsi tsakanin shugaban da mambobin ƙungiyar.
An bisa ga rashin sa'a, wannan ciyaman bai kai wa'annan kuɗaɗe ba zuwa ga wannan ƙungiya tamu. Sannan kuma akwai kuɗaɗe da ake zargin sun sace shi ciyaman da shi da exco nashi, wanda sun tasan ma naira miliyan 4,860.
Korafin ya kuma zargin cewar kasawar shugaban na riƙa kiran taro akai-akai karan tsaye ne ga sashe na 8 da kundin tsarin ƙungiyar da ya ce a riƙa gudanar da taron ta akalla duk bayan watanni 3.
Shekara ta 2020 ba a yi mitin ba gabaki ɗayanta, suna ɓoyewa cewa akwai coronavirus COVID-19, saboda haka idan aka yi mitin ana iya samun wasu su kamu da corona, wanda mu ba mu gamsu da wannan ba, muka rubuta petition.
To sai dai a martanin da ya mayar ta wayar salula, shugaban ƙungiyar Comrade Okashitu Barau ya musanta wannan zargi.
Eh, kuma my position is that ƙarya ce aka yi, ƙara ma da wani abu, ƙarya ce aka yi.
That is what we want to cewa
Eh, ƙazafi ne, ƙarya ce.
Wannan tazauniya dai ta sa tilas aka ɗage gudanar da taron ƙungiyar wanda a da aka shata gudanarwa a harabar kwalejin a ranar Alhamis da ta gabata. Jamilu Ibrahim Gusau,